والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وربي وفقنا بجميع خيرك وبعد عنا شر عبادك. لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku domin ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a masallacin mu ta Darkwari Central Mosque, wanda yau bana za mu gabatar da shi bisa wasu dalilai. Inda muka tashi muka kwana bara, Allahu khaliqu kulli shay'in, yau ma za mu ɗaura inda muka tashi bara. Ubangiji ta'ala ya mana katari wajen faɗin daidai da karanta daidai. Allah ya samu dace. Na'am, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. نعم.
Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yana ba mu labari, yana gaya mana girmansa domin mu kiyaye shi.
نعم.
Allah yana gaya mana kamalarsa domin mu kiyaye shi.
نعم.
Allah yana gaya mana izzansa domin mu kiyaye shi. Yana gaya mana ƙarfin mulkinsa domin mu kiyaye shi. Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala shine khaliqu kulli shay, shine mahalicin dukkan komai. Idan ba a manta ba, mun sha kawo karatu cewa duk lokacin da Allah yakan bayyana wani abin da shi kaɗai yake bantu da ikon yinsa, yakan farawa da Allahu.
نعم. نعم.
A cikin ababen da Allah yake yi akwai abin da Allah ya shi ke yi, amma ya yadda wasu su wakilce shi cikin bayinsa.
نعم.
Kamar ci da sha, Allah shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa. Haka ne ba?
نعم.
Allah shi ke ba kowa ci, yake ba kowa sha, amma ya wakilta cikin bayinsa wani yakan zamanto dalilin abincin wani, wani yakan zamanto dalilin shan ruwan wani, wani yakan zamanto shine abincin wani ta hannunsa yake.
نعم. نعم.
Tare da cewa Allah shine mai iko, amma ya wakilta. Shine yake cewa ja'alnakum khala'ifan fil ardi, ko?
نعم.
Na sanya muku zamanto wakilai na bayan ƙasa.
Na'am.
Kaga wakilcin Allah shine duk wanda zai ɗauki wani dukiya ya baka, ba shine mai bayarwa ba, Allah ne mai bayarwa, amma shi ya wakilci Allah ne akan wannan bayarwa.
Na'am.
To kaga wannan yana daga cikin abubuwa wanda Allah ya yadda wani ya wakilce shi akai.
نعم.
Akwai abin da Allah kaɗai yake da ikon yi, bai ba wani iko ba.
Na'am.
To duk abin da Allah shi kaɗai yake da ikon yi, wani bai da ikonsa, to zaka ji Allah yana magana da ismul jalala.
نعم.
Suna ta girmamawa, suna ta iko, sunan da a cikin sunayen Allah wanda yake nuna asalin isar Allah, asalin cikan Allah, asalin kamala na Allah.
نعم.
Shi yasa ya ce Allahu khaliqu kulli shay. Kaga Allah shi kadai ke da ikon halittar komai. Kaga wajen halitta Allah bai ba wa kowa daman yin halitta ba.
نعم.
To shine a nan Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin komai da komai, da abu da yake da kyau, da abin da ba shi da kyau, da abin da ya dace, da abin da bai dace ba, duk Allah shi ke kaddara shi.
نعم.
Ana fahimta?
نعم.
Da musulmi da wanda baya sallah, duk Allah ta'ala shi ya halicce su.
Na'am.
Haka ne ba?
Na'am.
Allah ta'ala ce wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya halicce ku da ma abin da kuke aikatawa duk Allah ya halitta.
نعم.
Haka ne?
Na'am.
A cikin abin da bayi suke aikatawa akwai abin da yake nagartacce, Allah ya yarda da sha'aninsa. Akwai kuma abin da Allah bai yarda ba, amma duk da haka kaddarawan Allah ne, don bawa ba shi da ikon da zai aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Lala.
Na'am.
Allah shine mai iko din. An fahimci magana?
Na'am.
Shi yasa ya ce halakakum faminkum kafirun wa minkum mu'minuna.
Na'am.
Allah yana son kafirci ne? Allah bai umarni ayi kafirci ba, ko?
Na'am.
A kul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai umarni da ayi fasha ba, ko?
Na'am.
Allah bai umarni da aje a kashe mutum ba.
نعم.
Allah bai umarni a je ayi sata ba.
نعم.
Allah bai umarni a je ayi ƙarya ba.
Na'am.
Allah bai umarni a je ayi zina ba, ko?
Na'am.
Wannan duk abubuwa da Allah bai yi umarni ba, amma wajen halittar wannan ababe Allah shi ke da iko. Kuna fahimta wannan magana?
Na'am.
Shari'ar Allah shi ya tantance wannan shari'a ta karɓe shi, wannan shari'a ba ta karɓe shi ba. Amma wajen jumlatan ko mujmal, duk abin halitta Allah ke da ikonsa.
Na'am.
Rago da zaka yanka alayya, eh?
Na'am.
Da kuma alade da ba za ka yanka ba.
Na'am.
An gane? Da an fahimta ba, da akuya da kare, kaga kare za a yanka kuwa? Ba za a yanka ba. Akuya ba za a yanka ko? Amma duk da munin kare da ba a yanka shi, Allah ne ya halicce shi.
Na'am.
Idan ka ji kansa a matsayinsa na kare, halittar Allah ne.
Na'am.
To Allah zai iya haɗa ka da rahamarsa albarkar ka ji kan wani halittarsa.
Na'am.
An fahimci magana? Idan ka taimaki akuya, ha?
Na'am.
Allah zai baka rahamarsa, don shi Allah shi ya halicce su. Allahu khaliqu kulli shay'in kenan.
Na'am.
Muna ga mun karanta hadisin da matar da ta taimaki kare ko?
Na'am.
Dalilin ta taimaki kare, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa ta da rahamarsa.
Na'am.
A ba ce tunda kariya ba ce, a duk da cewa kariya ce, amma gashi albarkan karen ya ta samu aljanna.
Na'am.
Don a nuna maka Allah shi ya halicci komai. Allahu khaliqu kulli shay'in. Sai Allah ya ce wa huwa ala kulli shay'in wakil. Tare da cewa shi ya halicci komai, Allah yana da sani. Alwakil ba wakilci zaka ce ba.
Na'am.
Al-ilmul, an gane ba? Ilimi alkamal wanda ta cika, ilimi cikakkiya ga lamarin bawa. Duk halittar nan Allah yana da ilimi cikakke a kansu.
Na'am.
Akwai al'ilmu al-manqus.
Na'am.
An gane ba? Ko kuma ce al'ilmu al-munqati.
Na'am.
Ilimi yankakkiya akan mutum, akan halitta. Yanzu na san ka, iya abin da sani, na san ka kana zuwa kai karatu, kana zuwa ka je kai kasuwanka, ka nema abincinka, iya abin da sani. Ka san wani, na san shi, a ina yake, baban shi wani ne, garin su kaza ne, ya zo karatu ne, yana karatu, ya gama Qur'ani sai yanzu ilimi ma yake yi, kai yana kasuwa waje kaza, na san ka ko ban san ka ba, amma ba ni da ilimi cikakkiya a kanka.
Na'am.
Ilimi cikakkiya sai Allah ke da irin ilimi. An fahimta ba?
Na'am.
Shine wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah yana da cikakkiyar ilimi akan komai.
Na'am.
Kowa ya san abu bai kai wa Allah ba, Allah shi ya san komai cikakkiya.
Na'am.
Ka fahimci magana? Zaka san mutum sani iya abin da Allah ya so ka sani akan lamarinsa. Ha?
Na'am.
Ko za ka ba da shaida a kansa, za ka ba da shaida ne akan abin da ka sani. Wa ma shahidina illa bima alimna.
Na'am.
Haka ne ba?
Na'am.
Wa ma kunna anil ghaibi ko alal ghaibi hafizina ko?
Na'am.
To mu ba mu zamanto masu kiyaye abin da yake a ɓoye ba ko? To amma Allah shine wakilu ala kulli shay'in. Yake da cikakkiyar ilimi akan komai, akan kowa.
Na'am.
Allah ce yake da cikakkiyar ilimi akan komai, akan kowa. An fahimci maganan ba?
Na'am.
Shine huwa ala kulli shay'in wakil.
Na'am.
Da mutumin kirki da mutumin banza, an fahimta?
Na'am.
Da ainihin adali da ba adali ba, da barawo da wanda ba barawo ba.
Na'am.
An fahimta? Da dabba da mutum, duk abin da Allah ya halitta, kamar yadda ce shi ya halicci komai da komai, to kuma wajen sanin sha'anin komai da komai na komai ya kare ga Allah ta'ala.
Na'am.
Allah shi ya san komai da komai na komai, babu abin da ya ɓuya wa Allah cikin sama ko ƙasa. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai.
Na'am.
Babu abin da yake ɓuya wa Allah daga sama ko ƙasa, ya sani. An fahimta ba?
Na'am.
Ya alamu ma jaratum bin nahar.
Na'am.
Ya san abin da kuke yi da rana ko san abin da kuke yi da dare fa, shi ma ya sani. To shine wa huwa ala kulli shay'in wakil.
Na'am.
Na'am.
Bismillah.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. نعم.
Allah ya ce maqalidus samawati wal ardi, mallakan samai bakwai. Abin da ake nufi al maqalid, ana nufin mallaka. Luga ce da aka yi magana da yaren Faransi.
Na'am.
An gane ba? Yare ne irin na ainihin mutanen Iraki.
Na'am.
In an ce al maqalid, ana cewa mamallaki, ana cewa masa maqalid. An fahimta ba? Ko kuma mai juyawa. In an ce mai mamallaki, shikenan ai wanda ya mallake ka zai juya ka ai.
Na'am.
Misali, kai ɗa ne a wajen wani, ha? Ya zamanto ɗa ne na cikinsa ko ɗa ne na aikinsa, ai yana da ikon ya tada kai a lokacin da ya ga dama. Wane na ka zo ka je kai kaza.
Na'am.
Kaga ya juya ka ai.
Na'am.
Ha? Wane kanka, wane rubuta mu allo kaza.
Na'am.
Wane tashi ka je ka yi addu'a kaza.
Maqalid ne ko ba maqalid ba? Dan yana da mallakar ka, yana da ikon ka.
Na'am.
An fahimci maganan ba? Ko kuma a dabbar ka ne, ka ce kai a kunce wannan akuyar ta je kiwo.
Na'am.
A'a, ku ɗaure ta. Ko kuma wannan ragon a yau a kama shi za a ɗaure a yanka shi an jima.
Na'am.
A wancan tikin a bar shi. Kaga juya wannan abubuwan, me baka wannan dama ka juya sai da kaga dama? Kai ne mamallakin su.
Na'am.
Allah kuma shine lahu maqalidus samawati, mallakan abin da yake sammai bakwai da ƙasai bakwai lahu ya tabbata gare shi.
Na'am.
Shine maqalidus samawati, mallakan abin da ke sammai bakwai bisa iko, an gane ba? Wal ardi, da ƙasai bakwai abin da suke ciki, mallakan su bisa iko ya tabbata ga Allah. Allah kaɗai yake da ikon wannan duk halitta.
Na'am.
Tunda ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, to tunda shi ya halicci komai yana da ilimin komai akai, to sannan jujjuya wannan halitta gaba ɗaya tare daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan sufaye sukan cewa idan kaga mutum yana shan giya kar ka zage shi, idan kaga mutum yana sata kar ka zage shi, idan kaga mutum yana zina kar ka zage shi, idan kaga mutum yana abu mara kyau kar ka zage shi. Haka Allah ya kaddara masa, ba iko sai yake juya shi ba.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Da wuta da aljanna duka wasu abubuwa ne na Allah wanda Allah ya ajiye, yakan sa wanda ya ga dama.
Na'am.
To wanda Allah ya zana masa sai ya shiga wutan nan, ai da son shi ne aljanna zai shiga ai.
Na'am.
An fahimci maganan ba? In kaga dan giya ya sha giya yana marisa yana faɗiwa yana tashiwa, haka aka bashi, kuma idan ya dace da shi ne, Allah bai zalunce shi ba. An fahimta? Idan kaga wani arne ya gashi nan baya sallah, kuma Allah ya bashi dukiya yana da mulki, sai ka ce dan me yasa arne zai mulke mu? Dan me? A wannan rashin sanin Allah ne. An fahimci maganan ba?
Na'am.
In ka san Allah shi yake jujjuya abubuwan ba za ka damu ba. Shi yasa kullum mukan cewa ƴan uwa almajirai wanda suke daidai da kanmu suke jin maganar mu, kada ku shiga da damuwar harkar siyasa ko?
Na'am. Na'am.
Muna faɗa wannan magana ko? Don mun riga mun san cewa duk juya al'amari na Allah ne.
Na'am.
Sai ka sa ranka sai wane yayi mulki, tare da cewa kuma shi Allah bai sa sai yayi mulkin ba, ya zaka sha? Ha? Lahu maqalidus samawati wal ard. Allah shi yake juya ababen da suke samai da kasai bakwai gaba ɗaya. Allah sai ya kawo damuna a lokacin da ya ga dama, kaga juyawansa ne.
Na'am.
A Allah zai kawo sanyi a lokacin da ya ga dama, dan shi yake da ikon wannan. Kuma sai Allah ya saukar da ruwa a gonanka da gonan makiyinka.
Na'am.
An fahimta ba? Ba ka son mutum, kai ba ka son shi ko da na misƙala zarra, amma kuma Allah shi ya halicci kaya, shi yake juya, kuma sai ya ba su arziki kuma ya baka.
Na'am. Na'am.
Ba ruwan Allah da kai sarki ne, a'a, ba ruwan Allah da kai malami ne, ba ruwan Allah da kai arne ne, ba ruwan Allah da kai barawo ne, ba ruwan Allah da kai fasiki ne.
Na'am.
Lahu maqalidus samawati wal ard.
Na'am.
A ba ka gani ne, barawo zai yi addu'a, zai ce Allah ya ba mu nasara. Kai mai kaya ko zaka ce Allah kuma ka kare mana kayan mu, kuma Allah ya ga dama sai ya ba barawo nasara kanka, tare da kana addu'a fa.
Na'am.
Barawo sai ya kwashe kayanka.
Na'am.
Don a nuna maka Allah shi ke yin kayansa.
Na'am.
An fahimci maganar?
Na'am.
To wannan shine dalilin da yasa sufaye suke gargaɗi, kar ka zagi wani, kar ka kushe wani, kar ka aibata wani, kar ka ga kanka kafi wani.
Na'am.
Komai kaso ne na Allah.
Na'am.
Komai kaso ne na Allah.
Na'am.
Kowa ka gan shi akan wata daraja, shi ne ya dace da shi, Allah ya bashi. Kar ka ce dan me yasa wani zai zama kaza, muna nan kuma ba wani zai zama kaza. A'a, wannan abin da ya zama shi ne abin da aka zana masa. Juyawan Allah ne, Allah shi ya tsara haka. Lahu maqalidus samawati wal ard. An fahimci maganar ba? Shi yasa magabata sukan cewa idan mutum ya ce zai dinga yin fada da wani iko na Allah, sai ga ya mutu lokacin mutuwarsa bai yi ba, ko kuma ya kwanta.
Na'am.
So nawa za ka samu wani wanda shi ne ya zamanto silan rashin arzikin wani, kuma gashi yana da rai, sai Allah ta'ala ya kwantar da shi a gida.
Na'am.
A ce wani paralyzing ya bige shi yana kwance, fitsarinsa mutum zai ɗauka ya kawo, kashinsa mutum zai, abinda baka son nan kuma kai kana kwance a gida yana faruwa.
Na'am.
An fahimci magana?
Na'am.
Baka mutu ba kuma Allah ya yi abin.
Na'am.
Shi yasa mu kiyaye irin wannan abubuwa dangane da wani zai zama wani abu ka ce a kar ya zama, ko wani zai auri wata ka ce a ba zai wani auren ba, ko kuma wani zai samu mulki ka ce ba zai mulkin ba. A'a, Allah ke yin kayansa.
Kawai ka roki Allah, in kasantuwan abin zai yiwu, Allah ya kaddara masa. In kuma kasantuwansa ba alheri ba ne, Allah ya bashi abin da ya fi alheri. Allah ya sa ana gane ko?
Na'am.
Lahu maqalidus samawati wal ardi.
Na'am.
Sai ya ce wallazina kafaru bi ayati llahi, waɗanda suke butulcewa ayoyin Allah, ba su bin yadda abin Allah ya tsara, shine kafaru bi ayatin lahi. Aya ya ɗauki Alqur'ani.
Na'am.
Alqur'ani shi ma ayan Allah ne. Duk wanda za ka karanta masa magana Alqur'ani ya kibi, ya kafircewa ayan Allah ne.
Na'am.
Wanda kuma zai ga wani kaddaran Allah yayi inkari, shi ma kafircewa ayan Allah ne.
Na'am.
A cewa wani nan waliyi ne, ka ce a ƙarya ne, ka kafircewa ayan Allah ne. Allah shi yake yin waliyansa.
Na'am.
Ka fahimta? Ko a ce ma wani nan mai kuɗi ne, a waye ba shi kuɗi, ya isa ne, kafircewa ayoyin Allah ne.
Na'am.
Kowane abu ka gani a bayan ƙasa ayan Allah ne. Allah ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Kaga halittar sama da ƙasa da abin da yake ciki gaba ɗaya aya ne ga mai hankali. An fahimta ba? Yanzu wani za ka same shi ba shi da komai, nan da wasu shekaru ya zama wani abu. Ka ce don me yasa? Mu mun san baban shi ma talaka ne, ya zai yi kaza? Kaga wannan kafircewa ayan Allah ne. Ko wani ne da ka san shi ba komai ba, yau kuma ce shi ne sarki.
Na'am.
Ko shi ne gwamna, ko shi ne shugaban ƙasa. A wannan fa na san shi, in ka cire shekara 10 a baya shi ba komai ba ne. A dama Allah yake kayansa. Aya kenan. An gane ba?
Na'am.
Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha, ko wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, ko Allah yake yin abin da ya ga dama. To wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Duk abin da Allah ya yi wani inkari akai, shi ma inkari ne ga ayan Allah.
Na'am.
Shine Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatillah, waɗanda suke karyata ayoyin Allah, suke kafircewa ayoyin Allah.
Na'am.
Na'am.
Lalle wa'annan mutane masu irin wannan ɗabi'a na inkari da dalilan aya ko ayoyin Allah, ulaika humul khasirun, lalle wa'annan mutane su ne waɗanda suka zamanto hasararru a cikin halittar Allah. Allah ta'ala ya kiyashe mu, Allah ya ba mu tabbatuwa kan biyayya da Allah da manzonsa. Na'am.
Na'am. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. نعم.
Allah ta'ala ya ce wa manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul ya Muhammadu lahum, ka ce musu ya Muhammadu, ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallama, faɗa musu cewa, an gane ba, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai, afa ghairallahi, Wani Allah tabaraka wa ta'ala, ta'amuruni kuke umarta na, ta'amuruni kuke umarta na, a'budu, na bauta musu.
Na'am. Na'am.
Ya ku jahilai, kuna umarta na na bauta wani Allah? Allah gashi shi ya cancanta da kamala da daraja da izza, duk sun kare wa Allah.
Na'am.
Allah shi ne da kamala, Allah shi ke da izza, Allah shi ke da, shi ya cancanci a bauta masa.
Na'am.
Ya yi sama, ya yi ƙasa, ya halicci halittar sama da ƙasa, kuma yake da ikon sanin me suke yi, kuma sannan yake juya su yadda ya so.
Na'am. Na'am.
To wannan sarki ai shi ya dace a bautawa, amma ba wai irin abin da kuke so ko gunki ko wani abin da ya kama da haka ba.
Na'am.
Ya ku jahilai, wa'annan abin kuke umarta na na bautawa. To a nan wajen kalman jahilai mun yi dan tsokaci a kai ko?
Na'am.
Abin da muke nufi, ake nufi da jahili yana nuna ma'ana biyu. Jahili a Qur'ani yakan zuwa da ma'ana guda biyu.
Na'am.
Wanda ya sani baya aiki da abin da ya sani, sunansa menene? Jahili.
Na'am.
Me muka ɗauki dalili? Mun ɗauko dalili da faɗin Annabi Musa alaihi salam lokacin da mutanensa suka zo suka ce masa ka tada mana wannan mucicci. Musa alaihi salam ya ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah ya umarce ku ku je ku yanka shanu. A dalilin wannan yankan shanu Allah zai tada muku mucicce, ga abin da za ku yi da wannan shanu, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, sannan mucicce zai tashi.
Na'am.
Sai suka ce atattakhizuna huzwa?
Na'am.
Yanzu kana rikan mu dan kai mana izgili ne? Mu muna nan ka tayar mana mucece ko kai mana dalili da mucece da tashi, kuma kana ce mana mu je mu yanka shanu? Me halakan tada mucece da yanka shanu? Kana so kai mana izgili ne?
Na'am.
Sai Musa ya ce musu qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Na nemi tsari ga Allah na zamanto jahili.
Na'am.
Menene jahili a nan? Shi Musa ya san izgili ba kyau, ba hakkinsa ba ne. An gane ba?
Na'am.
Yayi wa mutane izgili ai ba hakki ne na annabawa ba. To idan yayi shi ba ya zama jahili.
To wannan a nan wajen sai yake tabbatar da cewa duk wanda ya san wani abu, kana da ilimi, in ka take kai abin da ka ga dama, ka zama jahili.
Na'am.
Ba tarin karatu ne ke nuna cewa kana da abin nan ba. An fahimta?
Na'am.
Ko da kana da karatu amma baka aikata abin da karatun yake karantarwa, sunanka jahili.
Na'am.
Sai kuma jahili wanda sani bai zo masa ba.
Na'am.
An gane, afa hukumar jahiliyyati yabghuna.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna cewa jahilci annabta bai zo musu. Mutanen da kafin annabta ya zo musu suna rayuwa da cikin rashin sani.
Na'am.
Amma zuwan annabi ai shi ne sani ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo musu da nurul mubin, da haqqul mubin ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zo musu da haske bayyananniya.
Na'am.
Ya zo musu da kuma yani gaskiya bayyananniya.
Na'am.
To waɗanda suka rayu kafin zuwan annabawa, kafin su zo su wayar da su, su nuna musu ga yadda Allah yake so, to rayuwar da suke kai rayuwar jahiliya ne.
Na'am.
Ka fahimta wannan? To wannan yana cewa jahilci yana ɗaukar cewa wanda ya sani ya karanta baya aiki da shi sunansa jahili, da wanda kuma sani bai zo masa ba shi ma sunansa jahili.
Na'am.
Kuna fahimta da kyau?
Na'am.
Allah ta'ala yake cewa game da mata kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna fita kawai, mata su fita kan titi su yawo inda suka ga dama, babu doka a kansu.
Na'am.
Ba ce musu wa karna fi buyutikunna ba. Ai musulunci ne zai ce wa karna fi buyutikunna ko?
Na'am.
Ku zanna a gidan da janku.
Na'am.
Wannan musulunci ne ya tsara musu, amma da mata suna nan kaman awaki a bakin kasuwa, haka za su fita su yi ta yawo kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma da annabi ya zo musu da addini, ya zo ya wayar da su, ya nuna musu ingantuwa rayuwa mafi kyau, rayuwa ta daraja, rayuwa ta mutunci.
Na'am.
Sai aka ce musu mata su rinka zama a gidajensu. Hasali ma mace da kuɗi da al'aura duk matsayinsu ɗaya ne.
Na'am.
Kun fahimta? Mace da kuɗi da al'aura duk matsayinsu ɗaya ne. Duk wanda kaga yana barin matarsa barkace akan layi, to daidai yake da wanda yake fitowa da kuɗinsa akan layi ya zubar da su. Baya da sirri ko?
Na'am.
Haka wanda zai kuma daidai yake da wanda yake tuɓe rigarsa da wannan ya fito tsirara a layi.
Na'am.
Mace ɓoye ta ake yi, hakan nan kuɗi ma ɓoye su ake yi, haka ne?
Na'am.
Haka kuma al'aura ma riƙe su ake yi, ko kana yin ka ɗinka riga da wando da binjima kaza kaza, dan me? Dan ka suture kanka, kara kanka kamala ko?
Na'am.
To riƙe mata a gida shi ma kamala ce.
Na'am.
An fahimci maganar ba?
Na'am.
Eh, shi yasa an kallo magabata, iyayenmu, Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu, magabata su matansu ai suna fita ne da daddare, kuma in za su zo za su fita da asubahi, in za su zo sai da magariba suke zuwa.
Na'am.
Wannan shine cikan kamala, ba kamar namu ne yanzu ba.
Na'am.
Mata akan a kasuwa, mata a ina, mata a ina, mata a ina. Bature ya wayar mana kanmu, bature ya halaka mu dai.
Na'am.
An fahimci maganan ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asharrul makan as-suq.
Na'am.
Yace mafi sharrin waje shine kasuwa. Ka tare da ana neman kuɗi, a nemi halal ko?
Na'am.
Amma annabi ya ce waje ne mara kyau. Me yasa? Ba ka da iko, mutumin banza zai shiga kasuwa, mutumin kirki zai shiga kasuwa, kamar lalle zai shiga kasuwa.
Na'am.
Kaga shine sharrul makan kenan.
Na'am.
To amma kamar mace, kamar misali yanzu a ba azumi ka sa gaba ba, a yanzu za ce in an yi azumi kwana nan, an yi azumi kwana 10, a sai ka shiga kasuwa gani, za ga mutane rashin wayewa ya sa ga mutum zai je ya ɗauki salarin sa ba, sai ya ɗauka ya ba matarsa ya ce ki je ki sai kayan yaranki.
Na'am. Na'am.
A wannan ba wayewa ba ne, ka je ka siyo mata, ka siyo yaran ka kawo.
Na'am.
Ko in ba za ka fahimta ba, ta rubuto maka, ai kai dan boko ne.
Na'am.
Rigar ku kala kaza ne, yar kantin kaza ne, rigar kaza ne, wandon kaza ne, takalmin kaza, a ji gaskiya.
Na'am.
Amma sai ka shiga cikin kasuwa, a da ga in ka shiga cikin kasuwa gaba dab da sallah haka sai ko kuwa ake da mata.
Na'am.
Kai ba makura ka sani ai, tunda ku ɗan kasuwa ne, ko ba haka ba?
Na'am.
To ba wayewa ba ne, in dai zai samu mutane su gyara su, su dinga zuwa su siyo kayan miyan su, su rinka zuwa su siyo kayan sallar yaran su. Wannan shine alamar mutunta aure da alamar mutunta addini. An fahimta ba? Ba wayewa ba ne ka sake ta kawai, ba mata kawai ka sake ta ba kawai ba ne tana bakin kasuwa ka. Matan da suke zuwa kasuwa akwai su, kamar matar da mijinta ya mutu.
Na'am.
An fahimta ba? Bature ya ce widow kome?
Na'am.
Aha, matar da mijinta ya mutu.
Na'am.
Ba kuma mai kula da ita, ba mai ba ta ci da ita, za ta je ta sana'a.
Na'am.
Ko wani abu makamannin haka.
Na'am.
Amma ke matar aure da darajar da kamalanki, kamata yayi ki zanna a ɗaka a gida.
Na'am.
Ai ba abin da ya kai sallah daraja ko?
Na'am.
Sallah ma ka ce mata da za su yi a gidansu ya fi ma su je su yi a kasuwa ko?
Na'am.
Mun karanta wannan karatu a cikin Muwatta na Imam Malik ko?
Na'am. Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, Ummul Mu'minin, tana faɗa cewa Kunna fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Mun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna fita sallah.
Na'am.
An gane ba? Mutalallafiyatihinna bi murutihinna la ya'rifuna min al-galabi, ko?
Na'am.
Suna nan a rufe da gelansu da lufayoyinsu, suna nan a rufe lokacin da suke fita sallah din.
Na'am.
Lokacin suna fitowa ne lokacin gari yana duhu duhu.
Na'am.
La ya'rifuna min al-galasi, dan duhun lokacin ma ba a gane su.
Na'am.
Kuna fahimta ko?
Na'am.
Allah ya sa mu gane. Wayewa, Alqur'ani shine wayewa. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wayewa.
Na'am.
Fahimtar magabata bayin Allah waliyai, abin da suka fahimta shine wayewa.
Na'am.
Amma duk abin da muke ganin sa bature zai kawo mana, muna ganin shi wayewa ne, wala Allah sai mu samu halaka cikin wayewan bature din. Allah ta'ala ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Allah ta'ala yake cewa, kul, ka ce da su, afa ghayrallahi, Afa ghayrallah, yanzu wani Allah kuke nema na nema, ta'amuruni, kuke bauta mu, kuke umarta na, ta'amuruni, kuna yin umarni wani Allah, ha?
Na'am.
A abu da ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai wanda sani bai zo gare ku ba.
Na'am.
A ni tare da ni Allah ya sani, wa innani ala bayyinatin min rabbi.
Na'am.
Ina kan ilimi bayyananniya, sani na Allah.
Na'am.
Amma in bar abin da Allah ya fahimtar da ni, gani ina jin maganan Allah, Wahayi tana zuwa gare ni, na bari ku in bi abin da kuke ganin shi shine daidai, tare da cewa ku abin da kuke ganin sa daidai ba umarnin Allah ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuna fahimta ko?
Na'am.
To wannan shine abin da yake ɗauke da raya.
Na'am.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi kada haƙiƙa uhiya ilaika ya Muhammadu, mun yi wahayi gare ka, dan kasancewarsa shine gaba da dukkan annabawa.
Na'am.
Uhiya ilaika yana nuna darajar ta manzon Allah, yana nuna fifita manzon Allah, ko yana nuna ainihin kamalarsa ko kuma darajarsa akan sauran annabawa.
Na'am. Sallallahu. Sallallahu.
Kamar da yake cewa, yana irga annabawansa, yake cewa wa minka wa min Nuhin.
Na'am.
Ya fara da shi domin shi ne gabansu, shi ne limaminsu, shi ne jagoransu.
Na'am. Na'am.
Nan ma ya ce walaqad uhiya ilaika ya Muhammadu, mun yi wahayi gare ka.
Na'am.
An gane ba?
Na'am.
Walaqad uhiya ilaika, mun yi wahayi gare ka, wa ila alladhina min qablika, hakan muka yi wahayi ga waɗanda suka gabace ka.
Na'am.
Wato yana magana ne ga wanda suka gabaci manzon Allah.
Na'am.
Annabawan da suka gabaci kafin zuwan Annabi Muhammadu, daga Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Domin Annabi Nuhu shine farkon annabin da Allah ya aiko shi yin wa'azi a bayan ƙasa.
Na'am. Na'am.
An fahimta ba? Ba Annabi Adamu ba. Annabi Adamu annabi ne, ba mursali ba.
Na'am.
Amma Annabi Nuhu annabi ne mursali.
Na'am.
Domin Allah ta'ala yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi wa nabiyyin min ba wan nabiyina min ba'di, ko?
Na'am.
Wa nabiyyin min ba'di, da sauran annabawa suna bayan Nuhu alaihi salam.
Na'am.
Haka ne? To lalle Annabi alaihi salatu wassalam, Allah yana masa hitabi a gare shi dan daraja shi, dan kuma nuna shi ne jagoran annabawa, kuma dan shi ake yi wa magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lalle mun yi wahayi gare ka, wa ila allazina min qablika, da waɗanda suka gabace ka cikin annabta kafin zuwanka, su ma mun musu irin wannan wahayi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me muka ce musu? Magana yana koma kan annabawan ne, ba kan Annabi Muhammad yake komawa ba.
Na'am.
Da yawa mutane sun gane ba Allah yana cewa la in ashrakta ba, yana yin lamiri na ashrakta ba kan annabi yake komawa ba.
Na'am.
A'a, yana gaya wa annabawan farkon da mutanen annabawan cewa ga abin da muka gaya musu.
Na'am.
Ana ba wa manzon Allah ne labari a nan.
Na'am.
Walaqad uhiya ilayka, lalle mun yi wahayi gare ka, wa ilal ladina min qablika, da waɗanda suka gabace ka. Kaman an tambayi Allah, ya Allah, me kai musu wahayi? Su annabawa da suka gabaci manzon Allah, me aka musu wahayi?
Na'am.
Sai ya ce la in ashrakta, lalle da sun yi shirka cikin annabawan nan da ɗaya yayi shirka, ko cikin jama'an annabawan nan da wani yayi shirka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, lalle da mun shafi aikinka. Wannan yana magana ga annabin da aka yi masa wahayi cikin annabawan nan daga Nuhu har zuwa kan manzon Allah, babu wani annabin da ba shaida masa wannan kalma ba.
Na'am.
Duk annabawa an shaida musu. Ba wai ana faɗan wannan kalma dan muna na annabawa ba, a'a, za ka duba girman kalmar, munin kalmar, sai.
Sai ka duba girma mai faɗan kalmar.
Na'am.
Wa yake faɗan kalmar?
Na'am.
Allah. Kaga Allah shi ya girmama annabawan, kuma shi ya ba annabawan daraja, ko tare da kaga shi yake sama da su.
Na'am.
Duk wani annabi ƙasa da Allah yake, bawa ne a wajen Allah.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne cikakke.
Na'am.
An gane ba?
Na'am.
Shi yasa Shehul Islam wa Fadatul Anam yana magana manzo Allah yake cewa fa abdal halqillahi.
Na'am.
Kaga manzo Allah shine shi ma halittan Allah ne, amma sai ce fa abdalu halqillahi.
Na'am.
Manzon Allah shine mafificin halittan Allah.
Sallallahu
Sai kuma yake wa akmalu halqillahi, ko ce manzo Allah shine mafi kamala a cikin halittan Allah.
Na'am.
Baya yin kuskure. An gane ba? Allah ya hana shi kuskure, ba wai shi ya zaɓi haka ba, a matsayin shi ne.
Na'am.
Duk abin da yake faɗa Allah ya tsare shi da kuskure. Kai za ka iya yin kuskure, ba baka wannan hisma ba.
Na'am.
Amma annabi baya faɗin kuskure. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa haka yake a wajen Allah.
Na'am.
Duk abin da ka ga annabi ya aikata haka yake a wajen Allah. Za ka samu mutane suna cewa a annabi akan abin da ya shafi annabta ne baya kuskure, a bashariya. A ƙarya kake yi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk abin da yake kai, tasowansa har zuwa tafiyarsa ga Allah, bai taɓa samun saɓawa Allah ba.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulun ma asa an ga rasulun karim ma asa qatu rabbahu, ko?
Na'am.
Rasulun karim ma asa qatu rabbahu, haka mai shi ne ya faɗa.
Na'am.
Annabi ne, jakada ne mai daraja a wajen Allah, bai taɓa saɓawa Allah ba.
Na'am.
Duk abin da ya faɗa faɗin Allah ne, la yantiqu anil hawa.
Na'am.
An fahimta ba? Sannan baya yin abi, baya ganin abin da Allah bai ce masa kalla ba.
Na'am.
Ma zagal basar wa ma tagha.
Na'am.
Idan sa baya yin wuce gona da iri.
Na'am.
Duk abin da kaga manzo Allah ya sa ido ya gani, to wannan shine shari'a.
Na'am.
Duk kaga abin da annabi ya aikata shine yin Allah.
Na'am.
Hannunsa umarnin Allah yake aiki.
Na'am.
Haka zalika faɗin sa faɗin Allah tabaraka wa ta'ala. La yantiqu anil hawa. An fahimta ba?
Na'am.
To shine a nan Allah ta'ala yake gwada mana cewa to lalle dukkan ɗaya daga cikin annabawan da aka yi musu wahayi da za su yi wa Allah shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah ya shafe aikinka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba aikin annabi ake nufi ba, kowanne su a ciki da wai zai yi wa Allah ta'ala shirka, to da aikinsa ya shafe shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce wala takunanna minal khasirin.
Na'am.
Lalle da wanda yayi wa Allah shirka da ya kasance cikin hasararru a wajen Allah.
Na'am.
Ashe shi yin shirka shine hasara, shine tabewa.
Na'am. Na'am.
Sabawa Allah shine hasara, shine tabewa. Allah ta'ala ya tsare mana mutuncin mu da imani.
Na'am.
Karari huɗu.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce bari dai Allah Tabaraka wa ta'ala fa'budu, ku bauta wasa.
Na'am.
Ma'ana ka bauta wa Allah.
Na'am.
Kar ka bauta wani Allah. Bauta ta hakki ne na Allah. Duk wanda ba Allah ba da'a ake masa. Cikin da'a da za a masa cikin abin da bai saba wa umarnin Allah ba.
Na'am.
Kowa za a iya masa da'a amma ƙarƙashin umarnin Allah.
Na'am.
Idan za a yi wa mutum da'a da ya wuce umarnin Allah ko ya saba umarnin Allah, to ya zama bauta.
Na'am.
Kun fahimci magana?
Na'am.
Ana fahimta? Ba a yi wa wani da'a cikin saba wa Allah.
Na'am.
Ina ga wannan karatun ka mai ahlari ma ya kawo la ta'ata li mahaluki fi ma ta khaliqi, ko?
Na'am.
Ba a yi wa wani da'a cikin saba wa Allah.
Na'am.
Amma duk wanda za ka yi masa da'a, to ya zamanto da'an da za a masa ana masa da'a ne ƙarƙashin abin da bai saba wa umarnin Allah ba.
Na'am.
Na'am.
Ana fahimta ko?
Na'am.
To shine ya ce balillah, lalle bari dai wannan duk abin da ake ce a bauta musu a bar su.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala fa abudu, ku bauta masa, wa kun ka kasance min shakirin, cikin masu bautawa Allah. Shakirin su ne masu bauta Allah. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Na'am.
Wa hadainahu najdain. Haka ne ba? To, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yana daga cikin sayyidu shakirina.
Na'am.
Duk wanda ya bauta wa Allah, manzon Allah ne mai gidansa.
Na'am.
Duk wanda ya yi wa Allah da'a, annabi shine limamin sa.
Na'am.
An koyi da'a da biyayya da bin Allah daga manzon Allah.
Na'am.
Hisalu tuka wal birru minhu tu'limat.
Na'am.
Hali na da'a da biyayya ma daga manzon Allah aka sani. Annabi shi ya zo ya koya mana azumi, ko?
Na'am.
Duk iya azumin ka ba za ka wuce gabar manzon Allah ba.
Na'am.
Annabi shi ya zo ya koya mana sallah. Annabi shi ya zo ya koya mana alwala. Annabi shi ya zo ya koya mana hajji. Shi ya koya mana umra. Duk wani abin alheri da bawa zai yi, annabi shine mai gidansa akai. An fahimta ba?
Na'am.
Shine sayyidu shakirin.
Na'am.
Allah ta'ala yake cewa ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum.
Na'am.
Wa kana Allah shakiran alim. Haka ne?
Na'am.
Allah baya buƙatar ya muku azaba.
Na'am.
Allah baya buƙatar ya halitta ya sa su wuta, ba bukatan Allah ba.
Na'am.
In shakartum, har ma in kun bauta wa Allah.
Na'am.
Har ma in kun kiyaye Allah, kun bi Allah, to shikenan Allah bai buƙatar ya azabta ku.
Na'am.
Wa kana Allah shakiran alima. Allah ya datar da mu.
وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. نعم.
Wannan aya ya sauka ne akan mushrikai dangane da irin abubuwa da Allah ta'ala yake yi na iko da izza da cika da kamala na Allah.
Na'am. Na'am.
In an ce musu Allah shi yayi kaza, shi yayi kaza, yayi kaza cikin al'ajaibu na Allah.
Na'am.
Allah yana da ajaibul khaliq ko?
Na'am.
Akwai abubuwan da suke da mamaki kuma Allah shi yayi su.
Na'am.
Bari mu baka misali cikin ajaibun Allah.
Na'am.
Allah shi yayi sama. Ha? Shi yayi saman nan da girman sama kuma yayi aljanna.
Na'am.
Aljanna kuma yana sama ko? Haka ne ba? Kuma da Allah ya ba da labarin aljanna sai ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu.
Na'am.
Ku yi gaggawa ku zo ga izuwa ga rahaman Allah, shine aljanna.
Na'am.
Aljannan nan faɗinsa ya kai sama bakwai da ƙasa bakwai, kuma yana sama.
Na'am.
Akwai wannan abin ajaib ne.
Na'am.
Yarda shi ne ke tabbatar da imani, amma ka ce to wani sama ne zai ɗauki girman wannan aljanna?
Na'am.
Sama bakwai da ƙasa bakwai faɗinsa. Ha?
Na'am.
To kuma yana sama. Kaga wannan ajaibin Allah ne ko?
Na'am.
Ajaibin Allah shi ya halicci Isa alaihi salam tare da cewa Nana Maryam bikira ce.
Na'am.
Ba ta yi aure ba, amma Allah ya yi ajaibinsa a kai. An gane wa najalaka ayatin linnasi.
Na'am.
Allah ya yi haka ne don ya zamanto aya ga mutane. Annabi Isa ba shi da baba, Allah ya halicce shi ta yadda Allah ya so da tsarin da Allah ya so.
Na'am.
Kamar da suratul Maryam ya ba mu labarin aifuwansa da kuma suratul Ali Imran ko ya ba mu labarin aifuwansa, inna masala Isa inda Allah kamasal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Na'am.
Kaga wannan ajaib ne.
Na'am.
Zai yi wahala a hankali. Imani shi ke tabbatar da wannan ko?
Na'am.
Allah ya halicci Adamu alaihi salam babu uwa babu uba.
Na'am.
Kaga wannan Allah yake da ikon wannan ko?
Na'am.
Wannan ajaibu ne.
Na'am.
Duk ajaibai na Allah, wannan misali muka ba da. Ajaiban Allah suna da yawa, ba wannan kadai ba. Allah yana da abu na ajaib da yawa.
Na'am.
Abu ne Allah ne yake da shi, amma ya fi ƙarfin hankali.
Na'am.
Mm?
Na'am.
Ana fahimta ko?
Na'am.
To ire-iren abun da Allah yake da iko na ajaibu aka gaya musu, sai suka ce ta yaya Allah zai haka? Ha?
Na'am.
Suka ce ta yaya Allah zai haka? Sai Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi.
Na'am.
Ba su girmama Allah matuka girmamawa ba.
Na'am.
Alqadr a nan ta'azim.
Na'am. Na'am.
An gane ba? Ta'azim girmamawa ne.
Na'am.
Ba su girmama Allah matuka girmamawa ba. Ana so mutum ya girmama Allah matuka girmamawa. Matuka girmamawa shine in an ce Allah ne abu ka yadda.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Ai wannan khitab ne ga mushrikai, amma al-ibra bi umumin lafzi la bi usul sabab ai.
Na'am.
Na'am.
Ba dan ana magana da su ba yana nuni su kaɗai kare ba, akan mu irin musulmai ana samun haka.
Na'am.
Ha? Yanzu ba muna da irin wannan mummunan zato akan ƴan uwan musulmai ba.
Na'am.
Sai ga mutum ka san shi talaka ne, kana gani aka haife shi, ko kuma kun zanna a sangaya ɗaya, ha? Ko kun yi karatu tare, kila ma kai ka karantar da shi, kila ma ka sha rubuta masa allonsa.
Na'am.
Ka sha wanke allon nasa ka ce nan bai kyau ba, ka sha gyarawa. Ha? Kila ma kana aikansa.
Na'am.
Kila ma kuna gani aka aure uwarsa, amma sai Allah ya bashi Qur'ani, yayi ilimi, ha?
Na'am.
Na'am.
Wata rana sai a ce ya samu kuɗi, yau shine Alhaji wane, sai ka ce ai jini ya sha, ai na samu wannan kuɗin, wa ya bashi?
Subhanallah.
Ai yayi abu kaza ne, ai yayi abu mara kyau ne, sai ka muna da zato.
Na'am.
To kaga wannan wa ma qadarullah haka qadri ne.
Na'am.
An fahimta ba?
Na'am.
In ka yadda Allah shi yake ba wa kowa, to ai zai iya ba wa almajiri.
Na'am.
An fahimta ba? Idan dan boko da ya karatun boko ya samu digiri da wane ne wane ne ma, in ya zamanto yana da kuɗi miliyoyi, ba za ka yi mamaki wato ya kuma almajirin Qur'ani ya samu za ka yi mamaki.
Na'am.
An fahimta ba? To kada ku yi wa Allah mummunan zato. Kullum ku zamanto in an ce Allah ya ba wani abu kaza, ku ce Allah kan zai iya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a ruwaya Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad, ina ga mun sha kawo muku wannan hadisi, na ma rubuto shi in dai kun riƙe akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum.
Na'am.
Allah yana raba, Allah shi ya raba halayenku a tsakaninku kamar yadda ya raba menene arzikinku. An gane ba?
Na'am.
Allah shi ya raba halayenku. Zai yi uwa ɗaya uba ɗaya ne kuke, ko a tsangaya ɗaya, malamin ku ɗaya, a waje ɗaya kuke darasi, amma halin ku daban-daban.
Na'am.
Kun fahimta? Ko uwa ɗaya uba ɗaya ta haife ku, amma halin ku ya zama daban. To tunda Allah ya raba halin ku daban-daban, haka arzikin ku ma Allah ta'ala ya raba shi.
Na'am.
Wani ya fi wani arziki, wani dole ya zamanto sarki akan wani, wani ya zama malami akan wani. An fahimta ba? Wani ya zamanto uba ga wani, wani ya zamanto yaya ga wani, wani ya zama limami ga wani, wani ya zama shari'a ga wani.
Na'am.
Walaula difa'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd lafasadatul ard.
Na'am, na'am.
Ba dan Allah yana hukunta wani, yana sa wani ya zamanto jagora akan wani, wani ya dakata wani, wani ya taka wani biriki ba, ai da kasa ya ɓaci.
Na'am.
Da a ce da duniya ta ɓaci. Amma Allah ya tsara wani ya zama police, idan wani ya laifi zai kama ka ya ɗaure ka.
Na'am.
Shi police kuma akwai gaba da shi, abin da ya gagara ya tura kotu, ko alkali kuma ya zantar da hukunci, in na kai ka furzun ne ya kai ka furzun.
Na'am.
In kuma na a ba da belin naka ne a ba da belin naka, in na tara ne a yi, ko ba haka ba?
Na'am.
To kaga wannan gaba da gabansa. To wannan tsarin Allah ya yi daidai a kai.
Na'am.
Wani ya zamanto bulama ne a anguwa, abin shi zai iya gyarawa. Wani ya zama wani rikicin ma ba sai an je wajen bulama ko lawani, ko za a je wajen malamin da yake da daraja, wanda ake ganin da yana da daraja ya isa ya faɗa, za a je a kai masa. Ba wai dan ana ganin malamin ko zai dake ka ko zai, a'a. Da ɗin akwai kima ga mutane a wajen, suna kimanta addini, to darajar addini a wajen mutane shi yasa suke jin maganar malamai. Amma yanzu kuma mutane an zo an zubar wa addini daraja, an zubar wa addini kima, mutane ba sa ganin addini daraja, shi yasa malami ba komai ba ne.
Na'am.
In kai magana sai wasu ce ai malamai suka zubar wa kansu daraja. A'a, ba malamai suka zubar wa kansu daraja ba. Yadda mutane son su ga Allah ne yayi kaɗan, shi yasa mutane suke ganin malamai ba a bakin komai ba. Yadda son ka da Allah in yayi yawa, za ga malami da daraja. Har gobe malami yana daraja a wajen wanda yana ganin darajar Allah.
Na'am.
An fahimci maganar ba? Malami darajarsa shine darajar Allah. Malami ya ci arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yana ga annabi da daraja, har gobe malami mai daraja ne a wajensa. Kuna fahimtar karatu na da kyau?
Na'am, na'am.
To shine wa ma qadarullah haqqa qadri. Lalle ba su girmama Allah matuka girmamawa ba. Don ba su girmama Allah matuka girmamawa ba, to sai Allah ya gaya musu wani abin da har yanzu hankalinsu ba zai karɓa ba. Ba da an gaya musu wasu abubuwa na Allah hankalinsu ya ke karɓa ba, shi yasa suka yi shirme ba.
Na'am.
Har Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri, to shine Allah yake ƙara maimaita musu wani ajaibinsa.
Na'am.
Na'am.
Wanda ajaibun nan nasa ya fi ma wanda suka yi inkari na farko.
Na'am.
An fahimta ba?
Na'am.
Ya fi na farko ma inkari.
Na'am.
Shine Allah ya ce wal ardu jami'an, kaga ƙasa gaba ɗaya a gobe a lahira, qabdatu yana cikin tafin Allah. Allah zai dafe. An gane ba?
Na'am.
Allah zai damke ainihin yani ƙasa gaba ɗaya, ƙasa bakwai gaba ɗaya na fa duk Allah zai naɗe su ya riƙe su da kudurarsa.
Na'am.
Na'am.
An fahimta ba?
Na'am.
Kar ka yi tsammani a Allah zai riƙe su da hannunsa, ba da hannu ko wani, a'a, Allah zai riƙe su da cikin kadarawansa. Shi kenan iya imanin ka cika.
Na'am.
Amma ka dangana wa Allah hannu ko kafa ko wani abu, wani abu ne da zai kai ka wani matsayi mara kyau. Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah ya damke su cikin kudurarsa. Yaushe wannan abin zai faru? Yawmal qiyamati, gobe a lahira. Was samawatu, kaga sammai bakwai shi ma matsuwiyatun, shi ma annan nan za nannade su gaba ɗaya. An gane ba? Duk sammai za nannade su gaba ɗaya, za nannade su.
Na'am.
Na'am.
Game da ake naɗe taburma. A ina za a naɗe su? Biyamini, da ƙarfin Allah.
Na'am.
Eh, ba da hannun Allah ba. Biyamini, da ƙarfin Allah.
Na'am.
Eh, shi yasa da zan ce maka ina misalin namu na cewa al-yamin yana nuna ƙarfi ne.
Na'am.
An fahimta ba? Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya je wa mushrikai suna bautan gumaka, me faraga ila
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Faraga alaihim darban bil yamin. Kaga Annabi Ibrahim ya juya akan gumakansu ya daka da ƙarfi ne. Kaje ka yamin a can wajen yana alquwa.
Na'am.
Ha?
Na'am.
Da hannu ɗaya ya sassare wannan gumakan, da hannun dama ya sare, da me ya sare? Da ƙarfinsa. Amma da Allah ya tashi bara labari ce darban bil yamin.
Ya daka da ƙarfi ne. Ka duba, bil yamin ay bil quwwa.
Na'am.
Bi qudrati.
Na'am.
An fahimta ba? Bil quwwa, da ƙarfi ya daka. To nan ma a nan Allah ta'ala yana naɗe sammai bakwai, duk zai riƙe su ne da ƙarfinsa, ba wai da hannunsa ba. A'a, baka isa ka ce Allah na da hannu ba.
Na'am.
Kuskure ne ka kwatanta Allah yana da hannu. An fahimta ba? Ko a zahirin aya ka fassara shi Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, Allah yana da kaza, zai kai ka wani mummunan hali ne in dai zaka fahimta. Amma kuma ka ce haka shine daidai kai.
Na'am.
An fahimta ba? Za ka samu da yawa wasu za su je za su yi mana raddi. Mun girmi kai mana raddi mu maimaita maka.
Na'am.
Duk abin da mutum zai kawo na dalili a cikin Alkur'ani akan Allah na da hannu, mun karanta shi, mun fi shi sani.
Na'am.
Wallahi azim, mun girmi kai mana raddi akan wannan ƙofa.
Na'am.
Daga Bukhari har Muslim har Abu Dawud har Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Baihaqi, babu hadisin da zaka karanta wannan mu zama bako cikin hadisin nan.
Na'am.
An fahimta ba? Aqidar mu ne, fahimtar mu ne, ba za ka daga mu ba. Allah ya girmi hannu, Allah ya girmi kafa. An fahimta? Kuma Allah ya girmi a bashi waje.
Na'am.
Duk haukan da mutum zai yi, wannan fahimtar ka ce. Ai ko wanda suka ce gunki ma Allah su ne.
Na'am.
An fahimta ba? Yadda za ka yi ta siffanta Allah, duk abin da ka siffanta wannan fahimtar ka ce.
Na'am.
Mu ko muna gaya waɗanda suna ganin sun fahimci fahimtar mu cewa ba hannu ba ne, ƙarfi ne. Sai muka ba da istidlali me da Annabi Ibrahim alaihi salam ko? Annabi Ibrahim alaihi salam ya bugi gumaka da me? Darban bi maza? Bi yamin, da hannu ya daka, ai da bi yamin, da hannun dama ya daka, ai bi quwwa.
Na'am.
Kun fahimta? Shi ma gobe a lahira Allah zai nade sammai bakwai, ya nade su da ƙarfin ikon Allah.
Na'am.
Nan ma Allah ta'ala ya ce sama bakwai ga ku ƙasa bakwai da Allah zai nade su da ikonsa zai riƙe su, ba da hannu ba. In ba haka ba gashi nan, sai ka ce Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi, sai ka ce hannun Allah ne? Kudurin Allah ne. In yadullahi ne, a wannan ina kaga hannun Allah? Ha? Hannun Annabi Muhammadu ne, amma Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim ko?
Na'am, na'am.
Saboda haka Allah yana magana ne da daidai hankalinmu.
Na'am.
Amma Allah ya girmi ka bashi hannu ko kafa ko abu. A'a, Allah ya girmi ka.
Na'am.
Shi ya kira kansa yana gani. Da wani irin kallo yake, irin naka ko irin nawa? Yana gani, shine imani.
Na'am.
An fahimta? Allah tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa yayi magana, wa kallama Allah Musa, yayi wa Annabi Musa magana. Ka imani ne kawai, ka yadda Allah yayi magana. To in yayi magana da wani yare, da wani harfi, da wani harafi yayi, kaga zaka halaka.
Na'am.
Allah yayi magana, magana sifa ne na Allah. An fahimta ba? Gani sifa ne na Allah, ji sifa ne na Allah. An fahimta ba?
Na'am.
Dukkan wani sifa cikakkiya na kamala ya dace da Allah. Dukkan wani sifa na kasasshiya, gajeriyar sifa ya koru da Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Kun fahimci maganar ba? Yawwa, Allah ya sa an fahimta. Wannan muna magana ne da wanda suke fahimta ta ash'ariya masu hankali.
Na'am.
Amma duk wani wanda yake wautan karatu ya dame shi, ya ce zai taka wannan, zai yi raddi akan wannan, to karatun da zai zo akan shi ba zai masa kyau ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya taimake mu.
Na'am.
Yau, ba mu hana ka ka je ka yi maguzancin ka ba, ba mu hana ka ka je ka yi aqidar ka, ka ce wane kaza Allah kaza ne ka, duk wannan fahimtar ka ne, ba mu da ikon hana, amma ba za ka lalata wa ƴaƴanmu da almajiranmu da mabiyanmu fahimtar su ba.
Na'am.
Mu ma ba mu hana ka ba, ba mu ce wanda ke bin ra'ayinka cewa kai ka ce Allah yana sama, ka ce Allah ka, ba mu ce kar ka bi ba, ji ka bi. Ai akwai wanda yana ganin ruwa wannan shine Allah sa, yana bautawa ko?
Na'am.
Akwai wanda yana ga wuta shine Allah sa ko?
Na'am.
To ba mu hana ka ba, amma ba za ka hana mu faɗan abin da muka fahimta bisa gaskiya da yakini ba.
Na'am.
Allah ya datar da mu. Subhanahu, girma ya tabbata ga Allah, ɗaukaka ya tabbata ga Allah, cikakkar kamala sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ta'ala Allah ya girmi ya ɗaukaka, amma yushriku da game da abin da suke wa Allah shirka, yadda suke kwatanta Allah da wani halitta ko yadda suke kwatanta Allah da wani, to Allah ta'ala ya girmi duk yadda suke tsammani.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ya ce wa nufiya fi suri, za a yi busa a kafo a gobe a lahira. Ran da gobe a lahira, ran tashin alkiyama, ka san busa so biyu ake ko so uku ko? Allah ta'ala ce busa so biyu ko nan? Allah ta'ala ya wa nufiya fi suri, Allah zai sa a yi busa An fahimta ba? Shi ne kaman duk wanda ya yi primary ya san ana buga bell ai ko? Ko a secondary ma ana buga muku ne mala? Ana buga bell ba a secondary school ma ana bugawa. In an buga bell to shikenan an san ko bell din tashiwa a je a yi break a ci abinci ko? Akwai bell wanda za a buga ko? Na tashi ko? Akwai wanda kuma an buga na shiga class ba? Duk muna da shi ai. Duk wanda ya yi primary school and secondary school da sauransu ya san da wannan. To nufiya fi suri shine ainihin busa kafo, buga bell na tashin alkiyama. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya bada umarni aka busa kafo, za gani fa idza hiya, a wannan lokaci wani fi suri fasahika, in ji Allah ta'ala ya fasahika, zaga ya faɗo man fi samawati wa man fil ardi. Man ba za ka fassara shi a matsayin sa na nahawu ba, za ka fassara shi ne da dukkan halitta ma ne za ka fassara shi, amma ba ka fassara shi man na mai hankali ba. An fahimci magana ba? Fasahika man fi samawati, abinda suke sammai bakwai da ƙasai bakwai gaba ɗaya za su faɗo. Fasahika man fi samawati wa fil ardi, kowa abin da yake da rai a wani lokaci duk za su mutu. An fahimta ba? Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya zo, shine mala'ika ɗaukar rai. Shi din a wani lokacin Allah bai ba shi izinin mutuwa ba ko? To shine illa ma sha Allah. An gane ba? Ya illa man sha Allah. Man din shine da bi ma'ana ma. Man shine za mu fassara shi da ma'anan ma na mausul kenan. An fahimta ba? Dukkan abin da yake sammai bakwai da kasai bakwai. Ba za ka fassara shi da man na hankali ba. Ana fahimtar ka? Kuma nufiya fihi ukhra, sannan kuma a ƙara busa kafo. Wancan busawa na farko na mucewa ko? To sai a ƙara busa kafo. An gane ba? To da an ƙara busa wannan kafo, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai kaga a wannan lokaci tashin alƙiyama ne, bel na tashi kenan, kowa zai tashi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Za mu iya tsaya akan wannan gaba don akwai bayanai da ya dace da kawo shi akai. Allah ta'ala ya taimake mu, ya sa mun karanta daidai, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu nan Najeriya. Sannan a Borno Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jagororin mu na addini da jagororin mu na ƙasa, Allah ta'ala ya taimake su, ya kare mana su alfarman Annabi Alqur'ani. Wannan tafsiri yana zuwa mana ne da agajin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman almajirai, ɗaliban da muke karatu tare da su, da kuma jagoran mu, jagoran limamai, Imam Laisu Ibrahim Ahmad, yana da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari. Allah ta'ala ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya sa rayuwarsa albarka, Allah ya taimake shi akan dukkan abubuwa da ya sa a gaba na alheri ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Dukkan yan uwa da suke taimakawa cikin wannan al'amari na addini, Allah ta'ala ya taimake su.
Amin.
Ya